بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ɗora majalisi akan majalisan da suka gabata masu taken kaifa taktubul Qur'an, ma'ana yaya ko ta yaya za ka iya rubuta Alƙur'ani. To kamar yadda mai karatun Alƙur'ani ya sani ko mahaddacin Alƙur'ani ya san cewa a cikin Alƙur'ani akwai kalmar ni'imatu da yawa. Ni'imatu, ni'ima, ni'ima sun zo wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. To ita kalmar ni'imatu ɗin nan ta kasu gida biyu. Akwai ni'imatu wadda ake rubuta ta da takuri, alha'ul marbuɗa kenan. Akwai kuma ni'imatu wadda ake yin ta da taguje. Da Hausa haka mukan ce taguje, ma'ana atta'ul majrura ko ka ce atta'ul maftuha, duka abu ɗaya ne. Haka ne? To yanzu anan za mu kwashe wa inda suke da rikici, za su iya ɓadda mai rubutu, shauni ya kama shi, ya je ya rubuta su ba yanda ƙa'idar rubutunsu take ba. Za mu rairaye kalmar ni'imatu wanda suke masu buɗaɗɗen baki, ma'ana masu taguje, mu ji adadinsu kuma mu ji a wuraren da suka zo cikin Alƙur'ani don mu gane su, mu tantance su, mu kiyaye su. To alhamdulillah, ana rubuta kalmar ni'imatu da ta buɗaɗɗa, taguje kenan, a wuri 11 cikin Alƙur'ani. Ga su ɗaya bayan ɗaya zan kawo su insha Allah. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب, cikin suratul Baqara. Sai na biyu: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف, cikin suratu Ali Imran. Sai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: واذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا, cikin suratul Ma'ida. Sai faɗin Maula subhanahu wa ta'ala: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار, cikin suratu Ibrahim kenan ko? Duk da dai akwai wani gaba, za a haɗe mana wuraren da suka zo a lokaci ɗaya. Sai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, dukkaninsu suna cikin suratu Ibrahim ne, ma'ana da alam tara ila alladhina baddalu ni'mata da wa in ta'uddu ni'matallah, dukkansu a ta guje ce buɗaɗɗa a cikin suratu Ibrahim. Suna cikin ni'matu da ake buɗe wannan ainihin taɗin tasu ta koma ta guje, ta tashi daga takuri ta koma ta guje. Sai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun sun zo su uku a sura ɗaya. Kafin mu ji surar da suka zo, bari mu haɗa da na biyu da na uku. Sai wa ya'rifuna, ya'rifuna, babu wannan wawun nan. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Sai kuma me? Washkuru ni'matallah. To wa'annan ni'matu ni'matu guda uku da ban faɗi wurin da suka zo ba, dukkaninsu suna cikin suratul Nahl, ata amrullah fala tasta'jilu. Sai faɗin Allah subhanahu wataala: ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته, Suratul Luqman. Sai me? Sai wadhkuru ni'matallah bi Fatir, cikin suratul Fatir. Sai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون, a cikin suratul Tur wa Tur. Wa'innan su ne ni'matu ni'matu na Alƙur'ani wanda ake buɗe takuri ɗin ya koma taguji, ya koma atta'ul maftuha ko atta'ul majrura. Haka ne ko? Amma daga ba su ba, ba za ka ƙara ganin wata ni'imatu wadda aka buɗe takuri ɗinta ba. Su kenan a cikin Alƙur'ani. Yawwa, ga su nan guda 11 ko? 11 haka suke. Yawwa, daga ba su ba kawai duk inda ka ji kalmar ni'imatu, to zagaye mai dashi takuri kawai wannan taɗin ni'imatu ɗin nan. Eh, taɗin kawai zagaye ta. Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya sa an fahimta. Kuma idan ya zo da takuri, za a iya sanya waƙafi a daidai wurin, ƙwarai da gaske. Kamar ya kenan, me ake nufi? Kamar wama bikum min ni'ma, ni'ma za ka yada numfashi. Saboda me? Saboda nan wurin takuri ne. Amma idan taguje ce buɗaɗɗa, to ba za ka yada numfashi ba. Sai dai ka ce ni'mat, ni'mat, ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, mun dai ji kalmar ni'imatu, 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 ni'imatu har 11 wanda ake rubuta ainihin takuri ɗinsu da ta. Ta guje, ta ce ta kori takurin. Yawwa, ta ce ta kutsa ta zauna mamadin takuri a wuri 11. Wannan shine. Daga ba su ba, kawai ka zagaye wannan takurin kawai. Ta ɗin ka zagaye ta ta koma takuri. Ko? Allah ya mana agaji. Su zagayayyun su ma suna nan ringis, akwai su da yawa. Kamar irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wa ma bikum min ni'matin famin Allah فبنعمة الله يجحدون. Duka ukun nan ma a cikin suratul Nahl suke. Su ne ukun ni'matu uku na farko. Haka ne? Kafin buɗaɗɗun. Allah ya mana agaji. Sannan sai kalmar imra'atu. Akwai imra'atu cikin Alƙur'ani da yawa. Wata imra'atun, wata kalmar ta imra'atu zaka ga wannan takurin taci. Wata imra'atun za ka ga wannan taɗin nan ta imra'atu a ta, me yake da suna? Taguje ne. A, afwan, takuri ne a madadin taguje. Wata kalmar ta imra'atu za ka ga a'a ba taguje ba ce, a'a takuri ne. Haka ne ko? To me ke kawo haka? Me ya haifar da wannan sauye-sauye? To ga abin da suke cewa, matuƙar aka jingina miji zuwa mata. An fahimta? To ita kalmar imra'atu ɗin matar za a yi taguje ne, ma'ana za a buɗe ta, ba za a mai da ita takuri ba. Wannan karatu ne ga wanda ya fara fahimtar yaren Larabci. Amma kamar ire-ire na wanda ba su goge a Arabiya ba, yanzu ake tatata ake daddagirawa, to bari kawai a kawo su a san su a tantance su. A kawo imra'atu wadda ake buɗe wannan taguje ɗin, ake buɗa ta, ake buɗe takurin ya koma taguje. Ga shi sai mu san su. Da kaji an ce matar wane, matar wane, matar wane, an jingina mata ga miji kenan ko?
To kawai matar imra'atu ɗin kawai takurin buɗe shi ya koma taguje kawai ka wuce wurin. To shine abin da ake nufi. Kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala,
إذ قالت امرأة عمران
a cikin suratu Ali Imran,
في المدينة امرأة العزيز.
Cikin suratu Yusuf ko? Kaga aka ce matar sarki, ita kuma wannan ta farko matar Imran. Kaga an haɗa mace da mijinta. To kawai wannan imra'atu ɗin sai ka mai da shi taguje, kakka rufe, kakka yi takuri. Sai kuma faɗin Allah subhanahu wataala,
آمنوا امرأة فرعون،
matar Fir'aun. Akwai irin wannan jumlar imra'atu fir'aun a cikin suratul Qasas, akwai kuma cikin suratul Tahrim. Kwabo da kwabo yanda aka faɗi a Qasas haka aka ce a cikin Tahrim. Yawwa, sai kuma
كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Imra'ata Nuhin, matar annabi Nuhu, matar annabi Lutu, ko dukkan su dai suna cikin suratul Tahrim ne. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim, haka ne ko? Amma daga ba wa'innan imra'atu ba da aka jingina su da mazajensu ba, to kawai wajen rubutu ka yi takuri kawai, kakkai shakku. In dai ka ji mace ce kawai ba jingina ta da mijinta, to kawai ka yi takuri, hankalinka kwance. Amma idan aka jingina mace da mijinta, to wurgar da takurin sai ka yi taguji, ka yi tabuɗaɗɗa fankaceciya. Haka ne? Akwai ire-iren imra'atu masu takuri a Alƙur'ani da yawa, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala,
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا.
Haka ne ko? Masha Allah. Sai kalmar sunnatu, sunnatu, sunnatu a cikin Alƙur'ani, ita ma tana da yawa. Wata sunnatun za ka ga an rubuta ta da taguje, wata sunnatun an rubuta ta da ainihin takuri. To ya za a yi mu gane masu takuri, sunnatu masu takuri, mu gane sunnatu masu taguje, don kan mu zo satu ko rubutu a takarda mu yi kwaɓe, mu yi yaɓe? To ka sani ya kai ɗan uwa, an rubuta kalmar sunnatu da ainihin taguje a wuri biyar cikin Alƙur'ani. Sunnatu masu taguje, masu ta'un, masu ta, ba takuri ba, guda biyar ne a cikin Alƙur'ani. Zan kawo su ɗaya bayan ɗaya da wuraren da suka zo cikin Alƙur'ani. Ga su kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim.
وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Cikin suratul Anfal ne ko? Sai kuma faɗin Allah subhanahu wata'ala,
فهل ينظرون إلا سنة الأولين.
Wannan shine sunnatu na biyu wanda ya buɗe, wanda ta kuri ɗin ya koma ta guji, ya koma ta. Sai faɗin Allah,
فلن تجد لسنة الله تبديلا.
Sunnati. Sai kuma wanne?
ولن تجد لسنة الله تحويلا.
To wannan sunnatu sunnatu buɗaɗɗu guda uku da ban faɗi wuraren da suka zo ba, na jinkirta faɗin wurin da suka zo ne saboda da na ɗaya da na biyu da na ukun wanda na ƙi faɗin wurinsu duka a sura ɗaya suke, cikin suratu Fatir. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Ma'ana fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Ɗaya, falan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tahwilan. Su ne guda ukun da ban ce ga surar da suka zo ba. Na jinkirta ne in faɗi na biyu da na uku sai in ce ga wurin da suka zo, duka wuri ɗaya suke. Masha Allah.
Da fatan an fahimta. Sai me?
سنة الله التي قد خلت في عباده.
Cikin Suratu Ghafir, can ƙarshen ta kenan mako. To ka sani daga ba wa'innan sunnatu sunnatu da ka ji na kawo maka ba, to kawai ka rubuta da takuri. Duk wata sunnatu wadda ba waɗannan da ka ji na faɗe ta a nan wurin ba, duk wata sunnatu wadda ba ta faɗo ɗayan cikin wa'innan guda biyar ɗin nan ba, to kawai ina nufin ka rubuta ta da ainihin takuri. Ka rubuta ta da takuri, ba da ta ba, ba da taguje ba. Ko? Yawwa. Sunnatu wanda suka zo da takuri su ma suna da ɗan dama, ga ire-irensu ko kaɗan ne mu kawo su ma. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala:
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Cikin Suratul Ahzab. Ko? Allah ya mana muwafaka. Kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama domin saduwa da dukkan abin da muka ɗora zuwa gare ku. Sallallahu wa sallama ala nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masha Allah, assalamu alaikum.